Gaskiya Plus, ilmantarwa cikin nishaɗi. Shiri mai zuwa muku nan gaba a Gaskiya Plus. Zamantakewa.
Assalamu alaikum jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a nan Gaskiya Plus akan shirin nan namu na zamantakewa. A yau mun ɗauko muku maudu'u ne na game da dangi ko kuma 'yan uwan juna, wato abin da ke kawo rarraba tsakanin 'yan uwan juna. Kamar yadda kuka sani, 'yar uwarku a bar ƙaunarku, ƙanwanku kuma yarku, Hajiya Rahma Umar Sanda ita ce mai gabatar da wannan shiri. Zan ɗan je hutu, idan na dawo zan gabatar muku da baƙina da nake tare da su a nan gida. Ku dakance mu. To jama'a, barkanmu da sake saduwa tare da ku a nan gidan Gaskiya akan shirin nan namu na zamantakewa. So da yawa za mu ga 'yan uwan juna ana gaddama, ana faɗa, an ɗauko yaƙi, ba fahimtar juna, ba soyayya. Kaga ɗan uwa na cin mutuncin ɗan uwan shi, kaga ɗan uwa na son ya ga bayan ɗan uwan shi, kaga ɗan uwa inda ya zauna duka ba abin da yake sai ɓata ɗan uwan shi. Tare da ni cikin wannan gida da za mu tattauna akan wannan maudu'u shine Alhaji Ɗanladi, wanda gwani ne a wurin tace fina-finai. Alhaji, muna maka barka da zuwa. Haka kuma muke tare da Hajiya Fadila, wacce 'yar kasuwa ce mai saye da sayarwa. Hajiya, barka da zuwa.
Barka ka dai.
To, kamar yadda kuka ji, mun ɗauko maudu'u akan 'yan uwan juna, rarrabawa tsakanin 'yan uwa, faɗa ko in ce yaƙi a tsakanin 'yan uwan juna. Hajiya, da farko in an ce ma 'yan uwan, wane ne ɗan uwa? In an ce 'yan uwan juna, wane ne zaka ce wannan ɗan uwana ne ko wannan 'yar uwata ce? Zan baki wannan tambaya, Hajiya Fadila.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر، ربي يسر ولا تعسر. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko ina muku godiya da wanga dama da Gaskiya TV kuka bani. San ce Allah ya kara ɗaukaka. Allah ya sa tashan ga ya yi yalwa, ya fi yanda aka sammani.
Amin.
Allah ya kuma kama mu duka baki ɗaya.
Amin ya rabbi.
To, ina kuma godiya da kuka bani dama, zan kara nanatawa.
Insha Allah.
To, a taƙaice dai aka ce yar uwa ko yanwaye, to sai aka ce dangi. Dangi su ne waɗanda suka fito cikin soso ɗaya. Soso ɗaya bi ma'ana namiji da mace da aka tattaru aka samu iyali, shine da aka yi aure aka samu hayyafa. To kafin dai a samu matsala tsakanin zamantakewa, har wani abu ya zo, yana fitowa da namiji ne, don namiji shine jagoran gida, shine filin gida. Namiji ya kamata in kana zaune da iyalinka ka amsa suna namiji. Namiji jagoran gida, bai kamata a ce yana jagoran gida shi ma ala jagoran shi ba. To inda aka yi a samu matsala ne in ka ga jagora yana da shi ma wani gefe daban da yake jagoran shi, da zai zama na wannan da ke jagoran shi zama na yan shi, yayan shi ne, ko wani dan uwan shi ne, ko wani aminin shi, don kowa na da mafi kusancin shi wanda ya fi kusanta da shi. To wurin kuma ala ya a samu matsala. Aka ce jagora, ya kamata namiji ka saya kan kafanka, ka amsa suna namiji.
Don namiji shine filan gida. Shi yasa mu mata, mu ko dama mu karkatattu ne da Allah ya halicce mu, ko ba haka nan ba? Dole, a'a, akwai abin da ya sa na faɗi wannan magana.
kika ce haka
Domin bai yi a ce mace za ta yi mulkin gida. Ko dai mu uwa ne, mu kuma ke da gida, amma maza
suke mulkin gida.
Suke mulkin gida. Bai kamata a ce muna nan muna saɓani, muna fada, 'ya'yanmu suna kallo ba, ko 'ya'yanmu na sanin abin da ke tafiya ba. Kuma bai kamata a ce mun haifu mu ɓoye wanga muke so, ba mu son wani. Kaga aka fito da wanda aka fi so wurin, kuma ala ya samu saɓani. An gwada ma wani soyayya, shi ya ga kamar shi ba son shi ake yi ba. To kaga inda kuma ana samun kiyayya wannan fandi kuma. Ko kuwa alal misali a ce namiji kana da mata biyu. In kana da mata biyu, ya kamata ka saya kan kafanka. In ka je wurin wancan, in ka je abin ga Makka, in Makan za ta maka firan Madina, ya kamata ka mai ka silentin ta kai, ban son ji, bari ni da ke mu yi namu harka, bari mu yi soyayyen mu kawai, ka saya kan kafanka. In ka je can kuma Madina za ta maka firan Maka, ka ce a'a. To kaga wannan lokaci ba su samu suna munafuntan juna. Shi yasa wannan wuri kuma kala ka saya, gidanka na yi ya saya. Sannan kuma wurin soyayya mu da 'ya'ya, wannan kuma ya yi very very important. Ko ya kake son abu, ya kamata ka ɓoye abin da kake so saboda a samu kan yaran nan Ya daidaitu.
ya daidaitu.
Kin fahimci maganar da nake shi Yasa wannan kuma yana ya create matsaloli da yawa da dama.
Na fahimci sosai, Hajiya. Hajiya Fadila, mun gode ƙwarai. Alhaji Dalladi, ko kana da ƙarin bayani kan abin da Hajiya Fadila ta ce?
Kamun in ce wani abu, in ce alhamdulillah, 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 alhamdulillah allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wa shahadatu wa rahmanur rahim. Alhamdulillah allazi la ilaha illa huwa anta maulana anta maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa nabiyyina wa habibina Muhammad Mustafa bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Abin da nake da shi kadan kan magana ita wannan bauyan Allah. Ina ji da farko da ta ɗauko magana ta bi da shi kan maza. Isa magananta bai ji ba.
Baka yadda ba kenan. To.
Kin gani, wannan maudu'i naka ɗauko yana kan dangi. Me ke kawo saɓani tsakanin dangi? Especially ni in zan ɗauke shi ma dangi, especially yara wurin haihuwa, wurin iyaye suke samun matsala most. In kuma kin gan tsakanin 'ya'ya ba daɗi, ya fito ga wurin uwa ne.
To.
Ya fito ga wurin uwa, saboda uwa ke da ƙarfi kan yara. Uwa ke namiji na iya daka sawa kan ɗan shi ko ɗan shi. Uwa tana iya, bayan ta an kare, tana iya ce wane ƙyale, fita sha'anin shi, ki ne kaza kaza kaza. To kin gani, kin sa ma yarinyan ko yaron wani abu cikin hankali shi kenan. Gobe idan uba ya daka sawa, Bai ji.
yaro bai ji.
To in yana daka maka sawa baka ji, kin gani watakila akwai wanda zai ma sawa shi mai shi ya ji maganar shi, shi mai shi ya kama ran shi.
Haka.
To kin ga wurin da kun fara ganin wani bambanci kenan ya fara shiga wurin Tsakanin 'ya'yan kenan.
Tsakanin 'ya'ya.
Nan zuwa gaba shi wani kiyayya ya soma zuwa, saboda ɗin na gani kamar An fi son shi fiye da wancan.
an fi so. Haka.
Kin ga wani abin haka ke somawa, haka ke somawa. Kuma in ya soma daga hakan nan, shi ki ga iyayen nan kuma, in ma ka bari ta faɗi mata biyu ne, to cikin iyayen kuma shi tana ganin kamar wancan daga baya ta zo, ya za su ɗanta ya fi ‘ya'yana.
ya fi Haka.
Ko kuma tana ganin da ita ce babba, shi sa duk abin da nake mishi bai gani. Kin gani irin kan haka. Shi sa irin wannan lamarin siyasa daga wurin iyaye, su ya kamata su nuna nasu maturity, siyasa, irin siyasar da ya kamata, saboda yaran mai su samu mai wani bai sani kamar o an fi so na da wani.
Haka.
Mu duka ɗaya ne.
Haka.
Uwan mu ɗau mu ɗaya.
In muka tashi gida ɗaya za mu. Yadda ni ke ganin lamarin ke da. Amma in dai za a ce namiji ne, ai kai da namiji, kai ke da ƙarfi, kai ke da kaza, namiji na fita nema ya bar uwa da 'ya'ya gida. Wani magana uwan take mai 'ya'yan, kai namijin kana ka sani ba. Kai naka ne in ka zo ka ga abu ba kyau, ka ce kaza ko kaza. In an amince ba, an amince maka idanunka, daga baya ma shi ka ga kamar komai ya rubuce.
An amince, daga baya sai ka ga wani ya ruguje. Hajiya, kamar yadda Alhaji ya faɗi, so da yawa muna ganin iyaye suna nuna soyayya kan wani 'ya'ya, bisa abin ana farawa tun me, tun ana ƙanana, sannan a girma da shi. To wani sa'in cikin girman kuma zaki ga wani la'alla Allah ya mai wani arziki, amma maimakon ya bari yalwan arzikin shi ya taɓa 'yan uwan shi, kin ga bai kula da su ba. Ana haka in ya dan samu wani dan rauni ko karayan arziki, shi ki ga komai na bashi haushi. To irin waɗannan mutane wani shawara zaki iya ba su?
A taƙaice dai, kafin dai in baki amsa, ina son shiga cikin maganan brother.
amsa, Akwai hanya, hajiya.
Da ya ce wai na doki blame duka na dibiya Kan maza.
kan maza.
Haka nan ne, akwai abin da ya sa na doki blame duka na dibiya kan maza. Ni ganawa fandi fa da fahimta, namiji bai kamata ka zama namiji kawai da kake ci da kuɗin abinci kawai kake ajiyewa ba. In ka fita, in ka je kasuwa, in ka komo sanda gida ka zo an dafa an ajiye maka ka ci. Namiji ya kamata ka zama mai kula da lura cikin gida. Bai kamata, mun san mace, wai mace ita ce farkon malama Ga 'ya'yanta.
ga 'ya'yanta. Amma sai da taimakon.
Amma sai da taimakon namiji. Wasu mazan na nan su ba su damu ba ne, nashi ne dai tun da dai ya ba da kuɗin abincin yara shikenan. Wani taimako da kula da yaran da ya kamata shi ma in ya komo aiki ya gaji. Yanzu alal misali, mata mun shiga kasuwa, ba kamar da da aka ce wai mata na gida ba. Yanzu aka lura cikin matan waɗanda ke zama gidan Ba su da yawa.
ba su da yawa.
Yau mu duka mun zama kaya, yau mun zama fawo fa, kowa na yawon neman maula.
Sosai.
Shi yasa ka zo, ita ma ta zo. Kin ga inda ake samun tangarda kenan, yanda mu duka muka shiga cikin kasuwa, muka shiga nema yawon maula, wurin aka samu tangarda da yawa. Yau alal misali, ka fita, ni ma na fita, yara sun je su sun komo gida, wani irin kula muka ba yaran nan?
Babu.
Wani irin kusanci muka ba da yaran nan? Uba ya kamata in ka zo ka kusanta da yaranka, ka san abin da ke a wane ya kuke, wanda kuka je su me ya faru, kaza da kaza, kaza da kaza. Mace mu nama muna da sau, amma 'ya'ya sun fi tsoron babanninsu fiye ga mu mata. Muna kusanta da yaranmu sosai sosai, amma sun fi tsoron babanni. Kaga yaro yayi abu, ka ce wani in babanka ya zo na faɗi maka, sai kaga yaro ya sha jinin jikin shi. Amma mu umanni yaran ba su cika tsoron mu ba. Shi yasa kaga in baba in ya saya ya amsa sunan shi na uba, ya saya ya zama na jagora ne na gida, da wuya ki ga gida ya karkace, da wuya ki ga gida ya karkace. Kai ka shigo cikin magana, Alhaji.
Magana da kike faɗi, mu zama maza, mu zama ubanni, ko ba haka ba ne? Muna yi sosai kamar da yara suna tsoron uba, amma me yasa yaran ke kusanta da iyayensu fiye da ubanninsu? Saboda irin magana da kuke sa ma yaran nan cikin kunni.
To alal misali,
So irin magana da kuke sa ma yaran nan cikin kunni, shi yasa yaron nan ya fi jin maganar uwan shi fiye da uban shi.
To.
Kin gane ko? To tunda in man kana da, kamar yadda nake faɗi, kana da yara ɗaya, biyu, uku, she kana musu yadda ya kamata na uba. Kai ne kake fita ka zo, in ka zo gida dole ne ka kira, kai zo nan, kai sallah, kai kaza, kai kaza, fine. Yaro shi abin da yake so kenan, ko ba ka ba ne? Ka mishi wanga duka, bayan wannan kuma she me?
Alhaji, ina so
Zuwa, bari in shigo cikin maganin shiga. Shi yasa aka ce uba bai kamata ka ta dokan kuɗin abincin 'ya'yanka kana sa annu umman su ba. In za ka fita da safe, in su biyu ne, su uku ne, wani zo, wani zo, ka kira su, wani karɓi, ka bar yaran su san kaman kai mai kula da su ne. Amma kin ga mafi yawanci wasu mazan she su ba ummannin kuɗin, shi yasa uwa na ba su, Inda lokacin da kai ka ce wai ana sa musu wani magana, in dai muna musu wani hutuban da bai dace ba, tun da kai ka ce wai zaman siyasa ne, da she ku kuma ku doki siyasa ku sa cikin al'amarin, she ku kuma ku ta musu hutuba cikin kunnin su, hutuban da ya cancanci, hutuban da ya dace, da kuka san kaman wurin hutuban, oh, wani zo fira. Akwai wasu mazan suna da lokacin 'ya'yansu, in ka gani yana da ban sha'awa, amma wasu kuma kash, ba sauƙin al'amari ba ne. Kaga bai kamata ku sake mana komai ba, a ce wai uwa, kuka sake mana komai, wurin nan ne kake ganin ana iya samun matsala. Amma namiji, ni ina tsaye kan kafana, gida ya saya ya gyaru, yana fitowa da namiji da ya amsa sunan shi namiji.
Hajiya.
Na'am.
Kamar yadda Alhaji ke cewa komi uwa, komi uwa, ba laifi ba ne uba ka fito aiki ka kira 'ya'yanka, wani homework aka gwada muku, kamar yadda kika faɗi.
Haka ne.
Kamar yadda kika ce a tambaye shi, haka za ka iya zama da 'ya'yanka ma kana tambayan su wani matsala suke da shi cikin rayuwa. In kana da iko za ka iya sa 'ya'yanka ma cikin mota ka ɗan fita da su, ko da baka sai musu komai ba, a dai zagaya a dawo.
wani Shilash.
Ciki kana hira da su, kana jin ra'ayoyinsu, kana musu waɗansu tambayoyi. Irin tashi sallan asuba, ka aje 'ya'yanka, an yi sallah an ƙara waɗansu tambayoyi kan addinin Musulunci. Ai wannan ma ya kara bari yara su kusan. Kin ga abin da ya bambanta mu, ban ce Musulmi 'yan zango da maƙautanmu waɗanda ba masallata ba, duba yadda suke da 'ya'yansu. Kin ga yana tafiya da ɗiya ya riƙa ta a hannu. To Hajiya, ni yanzu abin da nake so in sani, ana cewa haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai, waɗansu na nan ba su haɗin kai, suna kaza, suna. To ina ga ai kowa an haife shi ne, kuma kowa yana da rayuwan shi.
Haka.
To in dai ni na kama rayuwa na, ina ga ina son in yi rayuwa na ni kaɗai, ban son rayuwa da kowa, ina da laifi?
To, haka zalika, tunda ba a haifi ke kaɗai ba, kina da 'yan uwa. Shi sa ba za ki iya rayuwa ba da 'yan uwaye ba, don wani fandi 'yan uwa akwai suna da muhimmanci cikin rayuwarmu sosai sosai fiye ga yadda muka san ma. Shi sa ba bai yi a ce yau an haifi ku uku ko ku huɗu ko ku biyar, she ke ki ce ke za ki keɓe kanki. Me ya kawo keɓe kan?
Hajiya, wani na nan kana tare da shi, ga nukura, ga hasada, ga kiyayya, ga kyashi, balle irin masu arzikin ne, kika je gidan shi, kika je gidan shi gobe, ya gaji da ke, bai son ganin ki. Hajiya, za mu dawo bayan hutun rabin lokaci, in mun zo za mu dora daga inda muka tsaya. Jama'a, ku dakance mu. To jama'a, barkamu da Hajiya. To jama'a, barkamu da sake dawowa a nan Gaskiya Plus akan shirin nan na zamantakewa, inda muke tattaunawa akan rarrabuwa tsakanin yan uwan juna. Alhaji, ka dai ji yanda na ɗauko magana kan batun hasada, ga kyashi, ga nukura, balle irin masu arzikin nan, ba ni da shi, dan uwana yana da shi, na je na kila na dan je ya dan bani dan sile 2, gobe da ya ganni sai kaga ya ji haushi.
Gaskiya ne, wannan lamarin yana cin tuwo a kwarya sosai cikin zango. Kin gani, kamun ma in taɓo kan wannan magana, kin ga Musulunci ya gyara muna wani abu da bai kamata ce muna ganin irin wannan lamarin ba. To amma nan shan ce wata, kin ga zan kuma wurin iyaye kuma ke wata kila kin ga yadda yaran za su taso har ɗaya ya zo ya samu ɗan guntun arzikin shi, shi ke kawo wani abu irin haka, especially in dai iyayensu daban-daban ne, uba ɗaya, to wurin akwai problem.
To ina jin muna da Sheikh Abu Dujana daga Tamale, zai dan ba mu nashi tsokaci. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, Sheikh Dujana, ko na kira shi daidai?
Na'am, Abu Dujana ne.
Masha Allah. To barkanmu da warhaka.
Barkanmu dai.
To ka dai ji maudu'in da muka ɗauko, rarrabuwa tsakanin 'yan uwan juna. Wani fatawa za ka ba mu akan haka?
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Farko dai wannan maudu'i da kuke tattaunawa a kai maudu'i ne mai muhimmancin gaske, saboda kusan zamanin da muke cikin nan ba wani gida face suna kuka da irin wannan matsala, suna kuka da irin wannan damuwa. Dukkan nan kuma idan muka bibiya she mu ga cewa alamun tashin kiyama ne da ke nuna cewa duniyan nan ya kusa karewa. To farko dai abin da zan fada, yana bukatan iyaye a yi la'akari da waɗannan ababa. Adawa tsakanin 'yan uwan juna yana fitowa ga tarbiyyan da iyaye suka yi wa yara, yana fitowa ga tarbiyyan da iyaye suka yi wa yara. Yana bukatan daga yaranta iyaye za su dinga hada hankulan yara, suna cusa musu soyayyen junansu a zukatansu, na rashin bambanta tsakaninsu, na rashin fifita wani kan wani, na rashin ba wani kulawa fiye da yanda aka ba za ba dan uwa. Irin waɗannan yake bukatan iyaye su yi la'akari a kai. To insha Allahu idan ana haka za samu yara su tashi suna kaunan juna, suna ji da juna, kuma suna samun mai zafin ɗaya ya zama na su duka, alkhairin ɗaya ya zama na su duka. Idan muka zo muka bibiyi cikin Alkur'ani, Annabi Yusuf da 'yan uwansa, ba abin da ya sanya 'yan uwansa suka masa hasada har ya kai ga su je su jifa sa cikin rijiya face fifikon da ubansu ya ba annabi mai Annabi Yusuf. Shine suke cewa Yusufin nan fa shine wanda ubanmu ya fi so, shi yasa ya kamata mu je mu kashe shi. Da aka je gun a kashe shi, shi shawara ya sake, kada mu kashe shi, mu je jefa shi cikin rijiya, mai yiwa an since sa a je da shi can a sai da shi. Shi sa irin waɗannan duka kassa ne da Ƙur'ani ya karanto mana domin mu yi mai, domin mu gane. Shi sa abin da nake son in yi magana a taƙaice saboda ƙarancin lokaci, irin wannan zama naku ba lokaci. Yana bukatan bayan Allah mu fahimci hattaran da ke cikin raba zumunci ba kyau. Malamai suke cewa dangane da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kowane ranar Litinin da Alhamis ana buɗe kofofin sama, kuma a doki ayyukan bayi a nuna wa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Allah ya ce a gafarta wa kowa, duk musulmi na ƙwarai wanda baya bautan komai tare da Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah zai ba da umarni a gafarta masa. Sai Allah ya ce face mutane biyu da ke hushi da juna, mutane biyu da ke gaba da juna. Shine malamai suke cewa, to kai idan aka kulle maka hanyoyi ko kofofin sama, wani ƙofa zaka me, wani ƙofa kuma zaka kwankwasa, wani ƙofa bawan Allah zai kwankwasa? To idan ka zo ka bibiyi mutum ne ba danginka ba, kawai don uwanka musulmi ne, wai kuma saboda kana gaba da shi, sai a hana ka gafara. Malamai suke tambaya, to ina ga wanda ya zama jininka, ina ga wanda yake jininka? Kuma ya mutum zai nemi alheri alhalin an kulle maka kofo? Ina za ka samu alheri? Ta wani hanya za ka bi ka nemi alheri bayan an kulle maka kofofin sama? To shi sa yana buƙatar musulmi ka kula, musulmi ka nisanci me, ka nisanci duk hanyar da zai kawo maka me, zai kawo maka cikas. Ayoyi da dama Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana, yake ƙarfafa mu, yake umurnin bayinsa mu sada zumunta. Aya na farko, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba." Bayan Allah ya ce a bautata masa, kada a yi shirki zuwa gare sa, Allah ya ce a kyautata wa iyaye, haka kuma ka kyautata wa danginka, ka kyautata wa danginka.
Danginka. Sheikh, wallahi mun so ka ci gaba, amma ina jin lokaci yayi karanci. Yasa insha Allah wata rana zan gayyace ka daga Tamale ka zo nan gida saboda mu samu tattauna sosai.
Ba matsala.
To jama'a, Sheikh Abu Dujjal kenan daga Tamale da kuka ji ya ba mu fatawa.
Kuma irin wannan karatun ana cin amfani.
Sheikh, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alhairi. To kun dai ji abin da Sheikh ya faɗi kan labarin Annabi Yusuf, yadda yan uwan shi suka ɗauke shi suka saka cikin rijiya, akan me? Akan irin bambancin da mahaifin shi ya nuna na son shi da ƙauna, saboda ya ga abin da zai zama in ya girma. Shi sa ya kamata iyaye kenan. Alhaji, wani ƙarin bayani kake da shi?
Dan karin bayani da nake da shi ne, iyaye, don Allah kula, saboda ba ku san wanda zai zamo abin
kwatance ba.
Kwatanci ba.
Haka.
Watakila wanda ku kuke nuna soyayya zai tashi gudu mai yayaninsa ko yan sauran girman kai, watakila ba shi ne wanda zai duba gida ba. Wanda kuka mai da shi, shi ba kowa ba, watakila shi zai tashi duba gida.
Hajiya, kin sani akwai waɗansu iyaye da cikin girman 'ya'yansu, wato in yaran ma na da haɗin kai ba su jin daɗi. Saboda me? Saboda in suna da haɗin kai, kila in ya ba uwar 1000 zai gaya ma uwar, jiya na je wurin mana fa na bata kaza. So ta ma fi son a rarrabu don ta samu nan ta samu nan. So irin waɗannan iyaye, wani kira za a yi musu?
Irin waɗannan iyaye, san ce ba a kiransu iyaye. Shi sa a taƙaice dai, kamar yadda tun farko na yi magana, na ce yana fitowa kamar yadda shekin mu ya magana, abin na fitowa wurin reno, ka gwada ma wani soyayya, to inda abin ke fitowa kenan, kin fahimci? Amma kuma, excuse me, inda abin ke fitowa kenan. Shi sa amma uwan da ke yin aka nan ba uwa ba ne. Shi yasa Allah maɗaukaki na ce mana, in muka zo wurin neman mata, in maza suka je neman mata, su nemi ma 'ya'yansu uwa Ta gari, wai su duba maniyin sunan bank ne, su duba inda za su zuba shi.
ta gari.
Allah ya gwada namiji yanda za ka nemi mace, Allah bai ɓoye mana ba. Amma kika zo zamanin mun ga ba wannan ake duba ba, ba a birkice sannan ake neman mata. Ya kamata namiji kuma ka nemi ma yaranka uwa, aka ce uwa, uwa ta gari.
Amma Hajiya, ba ya kamata iyayen masu nema 'ya'yansu uba na gari ba?
Sosai, sosai, sosai.
Domin ke kaɗai uwa ba za ki iya duba.
Ba za ki iya duba
Dole ya kamata a samu nan, a samu nan.
Haka nan.
Don wani uban na nan fa, in yaro ya yi laifi, kin ga misali yaro ya yi laifi, uwa ta ɗauko faɗa, maimakon ya sa ya taimaka a yi ma yariya faɗa, in ya so daga baya ma abin da zai gaya ma uwan ne, ya kira ta gefe, sai ki ga gaban 'ya'yan zai taka mata sawa, ya ce mata, ban so abin da kike yi ma ya kike masa mata da sauransu. Amma lokacin fa yariyar laifi ta ko yaron laifi yayi da ya kamata an ɗauko faɗa, kai uba ka taimaka a yi faɗan. In ya so daga baya ma akwai wani ɗan shawara za ka yi ma uwa ka yi bayan 'ya'yan, gaban 'ya'yan zai sa ta kunya. Kin ga wannan duka sai ki ga yariya ta tashi da wani ne, ai babana ma yana bayana, ko yaro ya tashi, ai babana yana bayana. Yasa ya kamata waɗannan duka a duba a yi ne a daina.
Haka nan ne. Ai shi yasa aka ce wai in yara suka gyaru, ya fito ga foundation ne. In kuma suka bata, ya fito me ga foundation nan ne. Shi yasa wurin renon yara ya kamata da maza da mata a yi straight kai, don yau kai ne, gobe ba kai ba ne. Kuma yara na nan ne kamar abin da ka ajiye, kamar yau a doke shi, in ka shuka masara, masara za ka girba. Shi yasa wurin reno ya kamata mu mai da hankali. Kuma billahi azim, yaran nan amana Allah ya ba su. Ki yau ma duk yanda muka musu reno, Allah zai tambaye mu kansu. Shi yasa in Allah ya baka amana, ya kamata me ka duba wannan amana sosai sosai. Kamar da yadda kika kwatanta, kika ce wasu yara Yau kuɗi na nan, arziki kamar sunsu ne, yau gare ka, gobe ga wani.
Wani haka.
Shi yasa ke uwa ya kamata ya hada kan yaranki, uba ya kamata ka yi sayin daka, ka saya ka amsa suna uba, ka mikar da gidanka. Ko da in yara suka akwai balle irin wanda aka baki sunan ummanni, a wanga dai ummana ne, ina da wani aka nan, na san abin da nake faɗi. Shi yasa ba zai so abin da umman shi komai ta yi duka daidai ne. Akwai wasu mazan sun fi son 'ya'yan mata fiye ga yaran maza. Yaran maza kuma shi kaga ummanni mu ma mun doki fandi, mu ma mun fi son 'ya'yanmu maza mun fi mata, kuma mun manta cewa su duka 'Ya'ya ne.
'ya'ya ne. Duka su haifansu aka
Duka su haifansu aka yi. In kana son abu, bai kamata ka cire abin da kake so ba, ya kamata ka ɓoye saboda me? Ka samu zaman lafiya. Cire wanda ake yi ake nunawa, sai ka ga bayan rai ma abu ya bata. Mana bari mula takaici sosai sosai, mula takaici sosai sosai wurin dangi yanzu, yanda dangi ya zama.
Alhaji, dangi dangi ne, ba sai mun fito ciki guda ba. Muna da cousins, kamar a ce taubashiya, ɗiyan kawunka ko ɗiyan gwaggonka da dai sauransu. Ba ku gani dukkan ga ya kamata a samu haɗin kai a tsakani? Ba dole ba ne sai in mun fito ciki guda. Yan uwan juna na iya zama ɗiyan rafaninka ko ɗiyan gwaggonka ko da dai sauransu, duka dangi ne. Haka kuma ɗiyan kishiya ba abokiyan gaba ba ne, ba abokiyan faɗa ba. Don akwai wani gida da in kin shiga, wallahi ba za ki bambanta ba, ba za ki taɓa bambantawa ba. Mai gida ya dage, gidan nan tare za a ci abinci, mata grupin su tare suke ci, maza grupin. Haka aka tashi kuma har yau haka ake yi. Shi yasa maganar ki dai kan iyaye, ya kamata mu komo da hankalinmu tun yara na ƙana. Kakka bari yaro ya rena babba, haka kakka bari babba kuma ya cuci yaro. Ko dai Alhaji, me ka gani kan magana na?
Daidai ne, maganar ki daidai ne. Duba duk wani fitina da ke tashi tsakanin yan uwa duka na duka duka dukan shi, don in da iyaye suka sa kafa suka take doka, to ba wani yaro da ya isa ya raina daga ban shi.
Sosai.
Amma in dai iyaye suna nuna ma wani soyayya ciki, saboda in an ga kamar shi ne ya tashi ya yi samu, ko kuma shi in ya samu yana kulawa da gida, shi wani ya samu yana ba yan uwa na ma, wani ya samu yana kawo mini, shi sa na fi son shi, ai kai ka samu ɗan uwan kai waje ka sani, ni in wani ya samu shi gida ke. To kin ga irin wannan duka akwai abin da yake shukawa gaba, shine irin wannan lamarin da ake faɗi.
Hajiya, akwai lamarin ai wani dai haka yake tun yana yaro, in ya ciza bai hurawa, sai a ce a wanga an san shi da wannan hali. Ba ki ga kamar ana ƙara cusa mai wani ra'ayi a cikin zuciya, mai shi ya yi fushi ya fushi, duk wanda ya ba shi hankuri bai yarda.
Wannan mugun tabi'a ne, bai dace ba, bai dace ba sam. In ka ga yaro na da wani hali da bai dace ba, kaga kamar ka duba shi, ya kamata uwa ko uba mu zamana muna da lura. In ka duba, ya kamata ka ta taya yaron nan da addu'a, ka ta hana shi abin da yake sayawa kai ya nace kai, ka ta hana shi, ka ta bashi wani labaran da zai san kamar wannan abin da yake yin nan ba tabi'a mai kyau ba ne, zuwa girman shi ya dame shi. Uwa uba mu ta yawan ima 'ya'yanmu addu'a, wai addu'a takobin mumini. In ka ga yaro ya fara tasowa da wasu halayya, in ka sinkaye ka duba wanga halayya in ya girma da shi ba abin da zai yi ba ne, ya kamata ka ta mai addu'a. Kuma addu'an uwa Allah na karɓa kun fa yakunu.
Haka.
Addu'an uba Allah na karɓa kun fa yakunu.
Sosai.
Kan mu bar mu a doki baki, akwai bakin kambun baka, akwai mugun ido. Ka faɗi magana har ka faɗi ka ba mugayen mutane. Kaga an doki wannan abu an mai da shi wani abu, har yaron ya zo ya girma, ya girma da wannan halayya, sai a ce wai yaro ne da haka ya girma, kuma ba haka ba ne. An faɗi magana iska ya doki, an faɗi magana ya je ya shiga kunnin mugayen mutane. Shi yasa aka ce wai mu bar fushi da sauri. Kana ma yaron ka baki, wani Allah ya tambaye ka, wani baka albarka. Kila kai ka faɗi cikin fushi ne, ka fushi ma ka yi addu'a. In kana da mugun mutum kusa, in ya ji wannan lokaci kaga an sa yaron ka cikin rudani, a tashi watan wata rana ya tashi yana wasu ababen da bai dace ba, sai a ce wai ai umman shi ta mai baki. Akalla kuma ba haka ba ne.
To.
To, za mu buɗe phone line saboda masu kallon mu su masu ba mu nasu gudunmuwa. Za ku iya kira mu kan 0559030393, 0559030393. Haka kuma waɗanda ke ƙasashen waje za su iya kira mu kan +233 200 110000, +233 200 110000. Muna jiran ku. Alhaji, akwai waɗansu iyaye kuma wani sa'in sai a ga saboda yara na zuwa makaranta, aka ga wani na da ilimi, kila kanwa na da ilimi ko kuma yaya na da ilimi, sai ka ga an ɗauki soyayyan duka an ɗora ma wanda ke da ilimin. Ina jin mun samu kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
Da Ummul Hair Sala.
To, Hajiya Ummu, daga ina?
Eh, ana min lakabi da Sister Ummu Tech.
To, Sister Ummu.
Gaskiya maganan ku na nan, ban kullun ina nema ban sa, yau Allah ya sa na samu. Yawanci hassada na cikin zangon mu, shi ke kawo mana rowan nan.
Haka.
Eh, hassada. Hassada na ciki. Kuma iyayenmu na yawanci ta rage soyayya, a nuna wan ake so, wan ne ba a so. Yanzu haka akwai wanda ya je gida biyu fa ke haɗe duka na uwa da uba ɗaya. Wata ita da diyanta ke Turai, wallahi in kika ga ɓangaren kanninta kaman ɓangaren mahaukata, ita an canja kwano, an yi komai. Fi sabilillahi, in ya gyara ma wa'annan sai ya yi.
Ba abin da zai
An da muka zauna da su dukan su duk sun gyara gidansu tas. Amma mu sheka dan ka ba shi Turai, kai ba za ka ci abinci mai kyau ba.
To, Hajiya.
Maka kara ba. Eh, yasa muke nan muke faman fawo fa.
Allah ya iya muna. Hajiya Hummu, mun gode ƙwarai. Mun gode, mun gode. Wa alaiki salam, Hajiya Hummu, mun gode ƙwarai. To, kun dai ji. Wani ma na nan ya gyara unguwan shi ya bar na dan uwan shi.
Rashin soyayya. Shi yasa kulli yaumi ya kamata mu da kanmu mu bar addu'a ya mana yawa.
Yawa.
Kaga Allah ya kara mana soyayyen juna.
Amin.
Wallahi zumunci zai samu aljanna. Kuma yanzu babu zumunci. Zumunci na kuka. Kaga dan wan shi ya samu, shi shi kadai ne ya samu. Kuma yau ka sani baka san gobe ba.
Haka nan ne kuma.
Yau gare ka ne. Da ba duniya sai ka ga yau ka wulakanta wani, a wayi gari wallahi ba za ka iya duban huskan shi ba. Don shi ma matsayin da ba mu sani ne muke ma juna keta. Kuma nukura da hasada.
Ina jin mun samu kira. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu
Da wa muke magana?
Da Sarkin samarin Mungaye na Shantiri Ibrahim Rawi.
Masha Allah, to muna jin ka.
Wannan wallahi barkan ku da aikin lada.
Barka ka dai.
Allah ya saka.
Amin.
Batun zaman wallahi batun yara, tarbiyyar yara na yanzu akwai bambanci da na da. Muna tuna lokacin da muke yara. Wallahi iyayenmu babu da ake haɗa mu wurin abinci. Kai, har da 'ya'yan makwabta ma ana haɗa mu kwano ɗaya mu ci abinci komai tare. Amma ya zo yanzu ka ga an bambanta yaran ma. Kaga uwa tana bambanta, tana ta fi son wannan, nuna ta fi son wannan. To abin da ke kawo na cuci a kwarya wannan zamani wallahi da shi yasa yara ma kaga yaran maza da yawa sun koma shaye-shaye. Don iyaye ba su, in yaro ma laifi ba su yadda ma a musu hukunci. Da da muke yara wallahi yara kaga yaro ya taɓa yi wani laifi, kaga mutumin unguwa zai mai hukunci. Amma yanzu kai wasa ka ce da ka wani sa sama mai ka ce ma kai mugun mutum. Da muna yara ka ga muka je gida wallahi sai ga an muna wanka, an sa mana kabira, an sa mana fauda.
Wallahi gaskiya ne.
Dan wani wallahi da ka
Alhaji, mun gode ƙwarai, mun gode, mun gode. Saboda ƙarancin lokaci, da Allah in kun kira sai ku bari maganin ku ya dan sakaita saboda ba mu da lokaci. Ina ji mun samu kira daga Najeriya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Hello? Yau, daga Najeriya kuna magana da Malam.
Subhanallah, mun losing wannan caller. Alhaji, ɗazu na ɗauko magana kan nuna bambanci. Ina ji mun samu kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Za ka ɗan rage mana murya akwatin rediyon ka ko TV ka, sorry.
Hello?
Muna jin ka. Daga ina? Ina jin mun losing caller. Eh, nuna bambanci, mun samu kira daga Najeriya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina? Oh, network ya ƙiya ma 'yan Najeriya. Nuna bambanci da ake saboda ilimin da yaro yake da shi. Mun samu kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da wa muke magana?
Kun magana Duniya Labari ne da Cantonment.
To, muna jinka, Duniya Labari.
To abin da ke nan ne, lokacin da zamanin ga ya za kai kamar mutane, iyaye ana nuna kamar yara na nuna musu soyayya, ba gwada musu kamar tarbiyya. Soyayya aka bar ya je gaba, sha ka bar tarbiyyan shi ya zo kasa.
Haka.
Kaga yaro hakan ga bai respect iyayen shi. Ko kanin baban shi ko yayan baban shi haka yaro bai respect. Ba gwada mishi tarbiyya ka san wani kaza shi ne kaza ba. A duka an bar shi haka yana gwada ma yara soyayya kamar ana son shi, amma barin da tarbiyya ya kamata ya yi muka bar wata. Allah ya sa mu dace.
Amin, mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alhairi. To, kun dai ji wai an bar gwada tarbiyya ana gwada soyayya. Alhaji, muna jin kan.
Maganar shi gaskiya ne. Soyayya ake nuna ma yara yanzu, ba tarbiyya ba. Domin in ana gwada ma yara tarbiyya, da wallahi irin kanana kananan fushi-fushi da ke shiga tsakanin yan uwan ga bai zuwa.
Haka.
Amma da ya zamana ana gwada soyayyan nan, soyayyan nan kuma in ana gwada saboda abin duniya ke gwada soyayya.
Mun samu kira. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana kuma daga ina?
Yana magana da Maryam ne daga Najeriya.
Najeriya wani state?
Kano.
Kano, to Kanawan Dabo, muna jin ki.
Yau.
Oh. Subhanallah. Yau network ya kiya ma 'yan Najeriya. Alhaji, kana magana.
Kuma soyayya da ake gwada ma yara saboda abin duniya ne.
Haka.
Iyaye ke gwada ma yara soyayya. Wanda bai da abin duniyan hannun shi, shi nan shi ba kowa bane. Shi sa shi kuma nan shi ina da wani zafin rai.
Ya samu kira daga Najeriya. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da wa muke magana?
Kuna magana da Abdullahi daga Najeriya, jihar Jigawa.
Mutanen Jigawa, tsoho, muna jin ka.
Wa alaikum assalam, hajiya.
Na'am. Alhaji Audu, muna jin ka, gudunmuwanka.
Network na yau.
To, Najeriya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana?
Da Alhaji Babangida, jihar Katsina.
Katsinawan, muna jin ka.
An alaikum salam.
Katsinawa, ɗan rage muna muryan talabishin ɗinka.
To mu da abin da kuke bi daidai zai mu kwata alkhairi, Allah saka muku.
Amin.
Hello?
Muna jin ka.
Hello?
Muna jin ka. Line ya cut. Alhaji, muna jin ka, kana ba mu bayani. Mun samu kira. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yan kujewa muke magana kuma daga ina?
Da haya ne da ta huku daga ada kuma.
To, mutanen da kuma. Gudunmawanka.
Irin mana wanda yaran da matasan nan ya kamata a riga musu addu'a. A riga musu addu'a. Riga musu addu'a. Kowa ya san. To, ni wannan yaran ne. A riga musu addu'a.
To.
A riga musu addu'a dare da rana.
Insha Allah.
Allah da Allah zai biya. Kuma Allah ya shirye, Allah ya shirye, Allah ya shirye.
Amin, amin. Mun gode ƙwarai mutanen da kuma. Jama'a, da Allah in kun kira ku dan rage murya akwatin TV ku saboda muna samun feedback. Mun samu kira daga Najeriya. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Da wa muke magana kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Na je mai losing call ga kuma. Yau Nigeria network ya kiya.
Kamar da nake magana a zuwa.
Alhaji, mun samu kira. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Kuna magana daga Abubakar daga Kumasi.
To, mutanen Kumasi, muna jin ku.
A kowane lokaci iyayen na Iyayen nan suke raba tsakanin yara. Don waɗansu iyayen nan to da yawa in saboda abin hannun yaro sai a bari an fi son wane ɗan wane. Wannan yana kawo kiyayya tsakanin 'yan wayen juna.
Sosai. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alhairi. Kun ji wai iyaye ne saboda abin hannu. Ina jin mun samu kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mun yi losing call ga. Alhaji, muna jin ka.
Hajiya, kin gani maganganun ga da ke tasowa duka, ina da misali da daman zan iya bayarwa, amma da ina so ma magana ma, ina ji in mai shi na kan air ya san kamar da shi ake. Ki gane ko?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hello?
Na'am. Mun yi losing call ga. Alhaji, kana magana.
Kin gani, shi yasa nake kamar yadda nake magana ce, kin ga saboda abin duniya, shi yasa shi ya bari wanda ba su samu kuma suna ganin an kaskantar da su ne, shi su doki wani zafin rai. Kin gane ko? To in ya doki zafin rai nan yanzu gaba ɗaya ma shi na ganin ma bari ya rashin kunya shi ma kawai ma kai kowa ta kan shi, ba kana da shi ba, ita kanka, ni ma Allah ya bani.
Allah ya bani.
Shi mai sa kai. To kin ga kamar soyayya ne kamata
Mun samu kira daga Libya. Assalamu alaikum.
Hello?
Na'am.
Aiwa, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana? Wa alaikum salam. Da wa muke magana? Oh, layin ya cut. Network ya giya sosai.
Kin gani, shi yasa in me shi ya doki wannan zafin ya ce kowa ta kan shi, to kin gani dajin nan bai zuwa.
Haka.
Saboda ko in wani abu doke shi, wani abu ya faru gida.
Mun samu kira. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana?
Yan ku ne Minawara.
Minawara daga ina?
Daga Takima.
To, muna jinki.
Yan ku yan soyayyan nan dai ba shi da zumunci duka ya bata yanzu. Kuma ya fito ga iyaye da ubannin nan duka ne.
To. Masha Allah, mun gode ƙwarai. Wai duka sun bata shi ba.
Gaskiya ne. Babu. Domin ko Allah na tuba, wani uwan bana nan. Soyayyan ba tana gwada ma wani dan ma soyayya saboda abin dan abin shi. Bari ya zo so matsayin ki gani. Ko kuma saboda dan abin da yake samu, bari ya auro mata ta shigo cikin lamarin shi. Tana ganin tun da matan ta shigo kenan abin da take samun nan zai ragu kenan. Shi ki ga kamar ta ɗauki wani kiyayya ta samu.
Ta ɗauki kiyayya.
Wannan duka yana faruwa.
Haka ne.
Uba na shi ba ruwan shi, shi ya fi so a ce ɗan shi ta girma ta yi aure. Kana da ciwo baka da ciwo, je tunda akwai soyayya je ki aure shi.
Haka.
At least ya kamata a ce kina gidan miji, kai kuma tunda ka isa namiji ne ya kamata a ce ka aure. Tunda kana samun kana tsiya waje ba, to aje mata ka duba matan.
To amma Alhaji, ni ina so in ji akan maganarka da kace uba dai ba ruwan shi. Wani sa'in ubannin kuma na nan. Wasu ubannin, ba mu ce duka ba. Abin 50-50 ne. Iyaye na da laifi, ubanni kuma, don akwai wani uban kuma, Alhaji.
Bai zama 50-50.
Hajiya.
Bai zama 50-50.
Shigo Hajiya.
Hajiya, bai zama 50-50.
Hajiya, shigo cikin maganan ga.
Jina, Yanzu aka kaga maganar da kai ka ce wai baba na nan shi ba ruwan shi, yana gani tun da yar shi ta kai auren ta yi auren ta je shi kenan, ko in dan shi in yi aure, in ya kai aure shi kenan.
Bai zama 50-50. Abin da nake nufi nan ba.
A'a.
Kina ji abin da nake nufi nan ba. Ina miki abin da nake nufi nan shine, kin ga uwa ce ita ne in ɗanta na samu, to bata cika son a ce wata ta shigo tsakanin su ba. Iyaye mata ke da wannan most.
Really?
Kwarai.
Wasu.
Ba duka ba.
Ba, ban ce dukan su ba, na ce most.
Amma ka ce iyayen mata, shi ka ce wasu.
Mata ke da wannan most. Kin ga saboda me yasa da magana kana abin da yaron nan ke yadda yake zo yake kashe uwa, yadda yake uwa, in ya auro mace ta shigo, kin ga yanzu responsibility ya zo kan shi kenan ko? Shi ki ga kamar tun da responsibility ya zo kan shi yanzu tana ganin kamar an zo an raba da ita kenan. Shi ki ga ta ɗauki wani guntun fushi, ko me yarinyar za ta yi ya kamata ya zama laifi.
Oh, amma ba duka ke haka ba.
Amma kin ga uba shi ba ruwan shi da wannan.
Don akwai masu yi.
Akwai masu yi, Akwai masu yi.
Amma ba duka ba. Eh, ba duka ke yin haka ba.
Wasu ubannin ma akwai masu yi ba.
Sosai.
Wasu ubannin ma makwaɗaita ne jina, wasu
Ko ya
Sun ma fi iyayen kwaɗayi.
ubannin makwaɗaita ne, sun fi iyayen kwaɗayi. Abin da ke cikin maza, babana, yana cikin mata.
Kwarai da duk hali ne.
Abin da kuma ke cikin mata yana cikin maza. Hali ne, ba yanda za a ce wai duka an zama ɗaya. Dole an samu wannan nan, wannan nan.
Samu kira. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Da wa muke magana? Barka ka dai.
Kuna magana da Mama Aiman daga Najeriya.
Wani state?
Hello?
Hello. Najeriya wace jiha kike?
Amu alaikum salam. Kai tsaye kuna magana da Maman Aiman daga Najeriya.
To Maman Aiman, muna jin ki.
Kano.
To madalla.
Kano. Kano.
Kai. The network is very bad.
Networking bai da kyau.
Alhaji. Hajiya.
Na'am.
Kin yarda da maganar da Alhaji ya yi?
Ban yi ra'ayi da shi ba. Sam kuma fas. Shi yasa kana son ka gwada mini cewa ba baban da yaron shi in yana bashi, in ya bar bashi je damu. Akwai wasu.
Definitely akwai wadansu.
Eh, akwai wasu babannin ma sun fi yaki da matan 'ya'yansu fiye ga matan.
Sosai.
Amma shi a ce maka wani fandin mu matan da ya zama na mu komai duka an doki an wallafa mana mu mata. Kuma mu mata mu ma muna da namu fandi, aka maza kuma kuke da naku fandi. Ba kowane mata ba, akwai shi yasa da akwai ummanni kan ummanni.
Haka.
Kwarai, wannan haka ne.
Akwai wata uwa burinta duka ta ga kamar danta ya faranta ma matan shi rai.
Sosai.
Haka ne.
Sannan akwai wata uwa kuma tana kishi ne
da yar da matan
yar matan shi fiye ga kishiyanta sosai. Abin ba sauki ba ne, sai dai a hankali, sai dai mu ce Allah ya iya mana, Allah ya shige mana gaba.
Amin, amin.
Kamu doki ya zaka kaman kuma za mu kuma cikin fandin magana gudan kuma kenan.
Eh, za a kuma shiga. Don gaskiya ne, kin ga irin wannan soyayyan, kin ga an doki soyayya shi ke kawo yaƙi tsakanin kishi saudima.
Za mu kuma Eh, kuma game da
Domin an fi son matan wani ma kan wani, domin an fi son wani kan wani, don wani na bayarwa ya fi wani.
Game da batun da kika yi magana, kika ce ka haifi yara, wani na da ilimi, wani bai da ilimi, shi ka ga ana son wanda ke da ilimin, an fi an bar wanda bai da ilimi.
An bar wanda bai da ilimi.
Kuma mu san cewa ilimin yaron ka yana da shi yana da kyau, amma arziki ba shi kan mai ilimi kawai. Muna da dubayyan da ke da ilimi kaman kasa ya bada su shiga ciki, amma bai da komi.
Haka ne.
Muna da wanda ma shin ma shi ma makaranta bum, suku kuma bum, amma wallahi Allah ya ba shi arziki fiye ga yanda aka sata.
Hajiya. sosai
Shi yasa bai yi ka ce wai ka haifi danka inda yana da ilimi dai bai da ilimi, Sai ka bambanta.
sai ka bambanta.
Shine nake maganan cewa addu'a ya kamata mu manni da ubanni ya mana yawa kan 'ya'yanmu fiye ga komai.
Maganar kin ga yasa na tuna da wani fim da na kalla, like Star on Earth. Yaro ne da shi da yayan shi, yayan na da ilimi, amma yaro in ya je school, wato in ana rubutu ma, shi abin da ake rubutawan ma yana gaggamuwa mai ne, yana ga A kaman B, yana ga C kaman D, kin gane? Shi yasa ya ba baban bai son batun shi, amma uwar tana da haƙuri. Akan haka sai aka samu wani malami daga makarantar, sai lura da yaro, sai sa ma yaro hankali, sai ga kamar wato yaro bai iya ya koyi abu, amma yana da me? Yana da talent na kirkiro ababai. Sai ya ba yaron taimako. Ƙarshe da aka je competition da teachers da ya ɗalibai, wallahi yaron ya win. Da ya sarrafa abin da kowa an ba kowa ya kasa, amma yaron ya sarrafa shi. Wato shi ilimin shi, wani ilimin shi ɗinki ne, wani ilimin shi dahuwa ne, wani ilimin shi kafinta ne, kowa da irin alfarman da Allah ya mai.
Kowa da irin
Haka ne.
Ba dole ba ne sai in kana da ilimi.
Haka ne.
Shi yasa iyaye, Hajiya, ina so ki mana kira ga iyaye sosai kan irin haka.
To, iyaye maza da mata da kuke begen mu, kuke jin mu, lokaci ya kai ya kamata mu komo cikin hayyacinmu, mu san cewa 'ya'yan gan da Allah ya ba mu su, amana ya ba mu su. Duk yadda muka tafiyatar da al'amarinsu, kiyama Allah zai tambaye mu ne. 'Ya'yanmu wata rananmu ne, 'ya'yanmu wata rananmu ne. Ina nanatawa cewa 'ya'yanmu kuma yaran yau su ne manyan gobe. Ya kamata in manni mu wa Allah, mu wa ma'aiki, mu kula da yaranmu fiye ga yanda aka zata. Ya kamata mu mai da hankali do ko ya ka haifu, akwai wanda za ka fi so.
Haɗin kai.
Ya kamata ka boye, ka gwada ma yaranka hadin kai, ka gwada ma yaranka girmamawa. Na gaba ya san na karami, ya san wani shine babba da ni, na gaba na ke ga babba, kuma ya san kamar wani kanina ne. Hada an kullansu shine mafi muhimmanci da komi, kuma a ba su tabi'a mai kyau. Don yau mafi yawanci da wani ya yi magana da mu akan ga an rene mu ne. Mafi yawanci mu dama manni mu da yawa, manni mu ba su rene mu ba.
Mutanen waje ba.
Mutanen waje suka rene mu. Kaga da an haifu, an doki wan an ba yayan wan, an doki wan an ba wan, an doki wan an ba wan, sai a ce an gana mana azaba. Cikin azaban kuma yau muka zamo me?
Mutane.
Muka zamo mutanen kwarai. Shi yasa yau ya kamata mu ajiye soyayyen nan, mu boye soyayyen mu da 'ya'yanmu, mu gwada musu sanin ya kamata. Kama bar soyayyen yaran nan ya rinjaye mu cikin zukatanmu. In ka so abu da yawa yana batawa ne. Wai taba kidi taba karatu. Kaga in yaro yayi abin da ba daidai ba, ka bar yaro ya san kamar abin da yayin ga ba daidai ba ne. Amma ka ga yau uwan yau tana gudun zuciyan diyanta. In da yayi abu ma uwa na gudun zuciya ta mai fada. Saboda me yasa? Yaran mu haifan su muka yi, ba bautan su zamu yi ba. Yaran mu mun haife su ne, ba bautan su zamu yi ba. Shi yasa ya kamata mu kula sosai sosai, mu kula sosai sosai.
Alhaji, ina son ka yi kira kan batun yafiya da kuma taimako da kuma tausayi tsakanin 'yan uwan juna.
Wannan shi ya zama tilas, ba son rai ba ne. Kamar ka yafe ma dan uwanka dole ne.
Alhaji, wani na nan abu da
abin da yasa na ce ya zama dole, domin kan da kake baka son yafi wannan, kai kuma ka so a yafe maka.
Haka.
Shi sa ya zama dole a kanka. Ya gane ko? Tausayi ya zama dole a kanmu ne, kan a musulunci dole ne ka tausaya ma wani, don kama ka so a tausaya maka.
Sosai.
Yasa duk wani abu ne kamar kyauta, kamar tausayi, kamar yafewa, ya zama dole ne akan musulmi, saboda abin da kake son kai ma a yi maka kenan. Shi sa ina kira ga jama'a, a wa Allah da Annabi. Duba duk abin da muke yi, muke ganin muna gwada wani soyayya, muna gwada wani kaza, muna ɓata lamari saboda kiyama fa.
Sosai.
Saboda kiyama. Kiyama fa ba abin wasa bane fa. Watakila yadda mutane ke jin shi ana kiyama kiyama ne, watakila sun mai da shi ne kamar ka fita Mamobi ne ka koma Nima.
Nima.
Shi yasa kiyaman kenan. A'a, lama abin da ke kiyama fa babban fargaba ne fa.
Sosai.
Ba abin da za a raga maka, tun da an ga maka yaran na amana ne. Tun Allah ya ga maka, ya ce maka wai amana ya baka, zai ta bai duba wai yaranka bane, a'a yaranka ne, kai ne uba, su ne a'a. Shi yasa bare a'a, zai maka hukunci akan yadda ka rika su. Hukunci kuma ya ƙetare har zuwa ga tsakanin uwa da uba, ba bai da wai gashi ya tsaya nan ko nan. Shi sa ya kamata mu zauna mu da kanmu mu duba, in dai mun tabbatar kamar muna tsoron kiyama mu, to wallahi mu san yafewa da tausayi da jin kai ya zama dole.
Mu san yafewa da tausayi da jin kai da ƙauna da rashin ƙiyayya da rashin ƙyashi da rashin hasada. In kana da shi ka taimaki ɗan uwanka, don kai za ka taimaki ɗan uwanka. In baka kama hannun shi ba bai tashi. Kaka walakanta ɗan uwanka don kana da arziki. Jama'a, kun ji maudu'in da muka ɗauko yau, kuma kun ji yadda tattaunawan ta kasance. Na san mu duka mun koyi waɗansu darussa akan abin da aka tattauna. Kowa na da irin wannan matsala gidan shi. Fatan mu Allah ya kawo mana sauki. Ga fira ya yi daɗi, ga ra'ayoyi na fitowa, kuma ga lokaci yana halaran mu. Hajiya, mun gode da lokacin da kika bamu. Haka Alhaji, kai ma na san na ɗauko ka daga nisa. Mun gode kwarai. Waɗanda suka kira ni Najeriya, Libya, Ghana, 'yan Kumashi da dai sauransu, duka mun gode kwarai. A madadin cameraman ɗina da kuma producer na da kuma Alhaji da gidan Gaskiya Plus, muna roƙon Ubangijin Allah ya ɗaukaka mu duka, ya ɗaukaka shirin zamantakewa da kuma sauran shirye-shiryen da ake cikin wannan gida. A har yanzu muna ma baƙo mu Hajiya Rahama Sadau barka da zuwa cikin ƙasar Ghana. Taku Hajiya Rahama Umar Sanda ke ce muku bisalam, sai wani mako.